Wata sabuwa da ɗumi-ɗuminta, kamar yadda za ku gani, wato an yi takaddama game da yanayin ɗabi'u da kuma halaye da wato wannan matashi ya nuna, Soja Boy, inda suke takaddama da shi da Abu Safiya. Wato Abu Safiya dai ya jawo mar ayoyi, sannan wato ya yi faɗa mar abin da yake yi ba gaskiya ba. Sai dai shi kuma wato Soja Boy ya ce ya san gaskiya, kawai dai shi neman kuɗinsa yake. Wato inda za mu kunna muku faifayin bidiyo inda za ku kalla daga bakinsa. Idan yanzu ne farin zuwanka ko kuma yanzu ne farin zuwanki, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.
Wani lokaci ma ni abin da nake cewa, ban ce ma in ba lalle ba ne ba in kaga ba za ka daina ba, amma illar bayyanarwan yana ɗaukar abubuwa da yawa ne. Ka gane abin da nake nufi? Na farko, kamar yadda na ce maka, bil ijma raini ne ga Allah. Duk abin da Allah ya haramta. Ka gane ma'anar shi kenan. Ta yi kai a zuciyarka ba abin da kake nufi ba kenan. Amma ma'anar shi kenan. Na'am.
Tsaya, tsaya. To me, sabo ko kuma zunubi, dan adam ba fa shi yake ban ba, Allah yake ban. In na yi abun lada, Allah ne yake bani reward. In na yi abun da ba daidai ba, Allah ne yake umarta mala'iku da su rubuta min zunubi.
Na'am.
Ya kake tunanin in yi abu dan in gamsar da kai? Mutanen da suke yin ca da ni, ya suke tunanin in yi abu dan in gamsar da su? Why? Su suna yin abu don su gamsar da ni?
Babu wanda ya ce ka gamsar da shi.
Ba a yi art, ya ka ji, ba a yi art dan a kai shi ɗaki ya aje ba. Muna magana ne akan, okay, yanzu kamar yadda ka bani misali, kace okay, ba mamaki yanzu akwai mace kusa da kai, which I believe babu, but kana bani example, kana cewa ba mamaki akwai mace kusa da kai, but babu wanda ya sani. That is private life.
Yawwa.
What I do is not a private life. Ba na fito ba ne ina mace, eh, ni dan iska ne, na ɗauki mace, sai na ga mutane iska ne nake hawan jirgi in tafi Ingila, in tafi America, in tafi mene, inda aka tsirtar da iskancin gabaki ɗaya. Ban yi posting ba, shine zan art nake yi. Ba a yin art a kai shi ɗaki ya aje. Ana yin art dan a haska TV su gani. Shi yasa kake biyan subscription na matanka da yaranka dan su kalla a TV. Shi yasa kake biya subscription na wayanka dan ka kalla a TV. Ba a yin art a aji. Ban ce maka halak ba ne. Kasuwancin da business ɗin gaba ɗaya ba halak ba ne.
Ka yadda runguman mace haramun
ne? Na taɓa cewa halak ne? Ni na taɓa zuwa ni ce
ka yadda ka yadda ina so dai mu karkara magana a haka. Ka yadda runguman mace haramun ne?
To ai ko wanda ba musulmi ba ya san rungumar mace ba daidai ba.
Ka yadda bayyanar da duk wani abu in yi shi a fili, akwai bambanci tsakanin da in ɓoye, in bayyanar a fili. Duk wani saɓan Allah.
Ai ba don wanda na bayyanar a fili ya bani lada ko ya bani ba.
Amma dai dan ba magana ba ni ke bada saban ba, ba ni ke bada ladan ba, amma dai mu yadda akan wannan. Ka yadda bayyana shi ko ka bayyana, ni in bayyana, wane ya bayyana, saban Allah ne? Ya daga cikin saban Allah manya, eh?
A tsari na musulunci sa a ba manya ba. Ba manya ba.
Ya za ka sanya abin da manzon Allah ya ce ana gafarta wa kowa, amma banda mai bayyanawa?
Kada ka jingina ni akan Abu Sufyan, tsaya mana, tsaya mana, tsaya, tsaya. Kada ka jingina ni can. Kada ka jingina ni can. Yi ma sabo, yin sabo ka bayyana, na ji Allah ya haramtar da shi kuma ya ce kamar ta
Babba ne, yana daga cikin kaba'ira manya, ba ni na faɗa ba. Na'am, ina jin ka, ina
Ban ce kai ka faɗa ba. Abin da nake so ka fahimta a nan gurin, ba musulunta ne ba, ba kuma ƙoƙarin shiga musulunci nake ba, a'a, a ciki aka haife ni kuma na yi karatun wallahi.
To in Soja Boy, ya kamata ka dinga applying kuwa. Na'am.
Ba na ce maka na halattar da abin da ya haramta ba ne. Su mutanen da suke yin attacking ɗina suna kallon abin da ya fi nawa a matsayin haram. Wannan da yake Kana kawo addini kai tsaye saboda abin da suka yi attacking ɗina akai.
Abin da nake so ka gane.
Ni kuma ina son ka fahimci cewa abin da suka yi attacking ɗina akai business ɗina ne, kamar yadda ki business ɗin Shah Rukh Khan. So Allah da nake wa laifi shi zai gafarta mun, kuma shi ya ga zuciyata kuma ya san ba takakka nake masa ba. A'a, kasuwanci na ne haka, na san cewa ba daidai ba ne, yanda kasuwancin ka da dama wani abun da ba daidai ba yana shigowa ciki, yanda kasuwancin mutane da dama wani abu ba daidai ba yana shigowa ciki. In ba kwa son in dinga entertainment, ina samun ƙarancin naira miliyan 3 a wata. In ta yi kyau lokaci ina samun har miliyan 8. In ta yi kyau lokaci ina samun har miliyan 21 a wata. In ba kwa son entertainment, sai in bari, sai ku zo ku dinga bani ƙarancin abin da nake samu a wata. You cannot do that.
Ba wanda zai baka.
So why are you telling me not to do what is paying me?
Amma abin da nake so, bari in baka misali, bari in baka misali, Soja Boy, wani misali guda ɗaya wanda ni ya faru da ni. Duk duniya ban taɓa faɗin wannan abin ba, amma min babil misali zan faɗa. Wallahi akwai lokacin da na taɓa haɗuwa da wata mata wanda na tabbata you are aware of wannan issue ɗin na Big Mama, su ga mutum su kaza su kaza. Ta faɗa min ga abin da take buƙata a wurina.
Na rantse maka da Allah, ta faɗa mun kuɗaɗen da Soja Boy ban taɓa ganin su ba ido nawa. Ballantana in riƙe su nawa. A lokacin ina da matsananciyar buƙata na kuɗi a lokacin. Ka gane irin abubuwan da suka dabaibaye ni. I'm in desperate situation a lokacin. Sannan ga wannan buƙatar ta zo mun. Ga kuma abin da aka yi, me yake suna, aka yi min offering. Ina son in nuna maka cewa wallahi azim, wallahi azim, har gobe yana daga cikin abin da nake godewa Allah, dan na san ba yin kaina ba ne, tsirtarwa ne na Ka gane abin nufi?
Na fahimce ka, ina Allah ne ya kare ka, eh.
Amma ka kaddar ka gane cewa dan da yawa suna da sugar mama, suna samun kuɗi, ba zan la'akari da ai akwai samari da yawa suna haka ba. Domin ka'ida ce da Allah Subhanahu wata'ala yake cewa walan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil azabi mushtarikun. Yawan ku duka Allah zai hada ku ya kona. It doesn't matter wai Sharukan, Naira Marley, wane ne, da ni da Sharukan ɗin da Naira Marley da DJ Khaled da ni ɗan arewa da na aikata, duka Allah zai haɗa mu ya ƙone mu in muka tafi akan wannan abu. Saboda haka ni abin nake so ina maka, wane na yi ba hujja bace a addini.
Ban ce hujja Gurin saɓon Ubangiji bana hujja da wani.
Ana duba abin ne, ka gane abin To ai gashi kana bada misali, Ubangiji wane suna yi, wane suna yi, ka gane?
Tsaya ka ji, tsaya ka ji, Abu Sufyan. Gurin saɓon Ubangiji bana hujja da wani. Bana cewa don wani ya yi sabo sai na yi sabo. Ba abin da nake nufi ba kenan.
Kana nuna su ma suna yi.
Saboda kowa kabarinsa daban, kuma kowa shi kaɗai zai facing abin da zai facing. Ka gane?
Na'am.
Sabo, sabo, sabo ne. Ka gane? Kuma gyara shi shine daidai. But what I'm saying is that mai magana in so many cases with haram.
Idan ka ji daɗin wannan bidiyo ko kuma kin ji daɗin wannan bidiyo, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa.